له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآل بيته الطيبين الطاهرين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wato kwali ya ce sinje ke sinje. Wato yau ne yau Annabi Yusuf alaihi salam ya yi wani hali sai ka sammani takama ne, amma wani anya ne na gode wa Allah. Ya ce anan nabi ibn nabi ibn nabi ibn nabi. Yau mu muna tare da wata wanda ita ma shaikha bintu shaikhin ibn shaikh ibn shaikh wa zawjatu shay'in an qaribin insha Allah. Annabi Yusuf alaihi salam ya ce shi annabi ne, dan annabi, jikan annabi, tabakunin annabi, nashi takama kenan, amma godewa Allah yake yi. To bayan tafiyansa da jimawa, mu ma yau mabiya masoya masu mutuwa cikin Shehu Ibrahim Niass radiyallahu anhu, muna da shaikha, shaikha ce dan shehu, jikanyan shehu, matan shehu ba da jimawan Allah yadda. Alkhairin Allah ya gaida ke, wallahi al'azim, me iya dokoki ya ɗauko ki daga Niger ya kawo ki Ghana, wallahi ya kai ya kawo. Domin iska yana iya karya itace, amma wannan iskan bai iya ya girgiza shi. Ke babban lema ce, inda kika saya ba rana, kowa na cikin inuwa ne. Ke kade ce bargun da kike iya ki rufe teku bai sha rana ba. Ba ki taba zama wani wuri ba samu alkhairi ba. Samanki da kasanki duka alkhairi ne. Ko miyau kika tufa mu shafa jikinmu saboda alkhairi da ke tare da ke.
Yes.
Irin ki a samu wani bawan Allah guda ya iya ya dokoki, wane ne shi in ba wani kamar Sise ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce
Alhamdulillah, marhaba, ahlan wa sahlan bi shurafa'u, kurama'u, ulama'u, nurahib bi qudumikum ilaina wa marhaban wa ahlan wa sahlan bi hafid Maulana Shaykh Alhaji Ibrahim Niass, Sheikh Mustapha Nyen, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum anta wa jama'atuka. Alhamdulillah, muna ƙara ya ga Allah kamar waɗannan manya-manyan sharifai da manya-manyan shehunai, manya-manyan maluma waɗanda ke gasu Allah ya kama da su lafiya, ‘ya'yan manya, jikokin manya sun shigo mana wuri, muna musu ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Alhamdulillah, alhamdulillah, taro ya taro.
Muna yi wa bayan Allah masu jini mai albarka marhaba da zuwa. Sannan mun roƙi Allah ya yawaita alkhairinsa da albarkunsa ga wannan bawansa guda mai haƙuri, mai karatu, mai daraja, kuma ya san daraja daraja ne, kuma yana girmama daraja duk inda daraja ta fito. Shi wannan bawan Allah, in ka gan shi kyakkyawa, in ka ji muryarsa mai daɗi, sannan kuma idan ka gan shi ya iya ado, ya kuma ya Allah, kowa ya juya ya kalli mai albarka Abdul Wadudi Sise. In kun kalle shi, farja albasara hal tara min futur, ثم رجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو خسير. Har duniya ya tashi ba fito. Shine malami wanda waliyin Allah ne tun kamin a haife shi. Kurciya a ce mutum ka tashi ka yi kurciya, ka yi wasanni na banza, shi bai samu ba, don cikin kurciyarsa ma yake riƙe da walicinsa. Har yau yana nan yana waliyinsa wanda yake ya yi mana komai, amma matsayina almajirinsa, matsayina dansa, matsayina hadiminsa, ina rokansa leman nan da ya kawo mana Ghana muka ji daɗi, ta koma wannan leman ya koma gida. Muna rokansa ya bari wata rana leman ya komo Ghana, bai komawa Nijar.
Allah ya saka maka.
Bayan haka, kamin mu shigo na ji speaker yana magana, wai Bawku ana zaman lafiya, wai ba tashin hankali. Speaker ido bai ci, amma in ya ga tuwon da tumbe ci ya koshi ya sani. In kana ciwo, in baka san da ciwonka ba, ba za ka samu magani ba. Irin waliyan Allah haka ba su zuwa wuri ka ɓoye abin da ke wuri. Bawku ba zaman lafiya. Mun yi tafiya daga Kumasi, muka shiga Tamale, muka shiga ko'ina har muka je Burkina Faso. Muka taso Burkina Faso, muka yi tafiya har muka zo, ba mu ga wani wurin da za mu shiga gari shan da aka hada mu da polisai da sojoji da bindigogi, manya-manyan bindigogi, suka kai mu wani wuri, sannan suka aje mu suka koma. Ba mu ga wannan wuri ba sai Bawku. Da ana zaman lafiya an yi haka. Matasa, ku sani, inda ake irin halayyan da ake yin Bawku ba taɓa samun arziki ba. Yau Allah ya fito da Annabi Musa, wanda ake cewa Musa Atiya, babban shehunmu, Ya fidda shi kamar yadda ya fidda Annabi Musa alaihi salam ya zo ya ceci mutanen Isra'il daga azaban nan na Fir'auna. Allah ya doki Musa Atiya ya kawo shi ya fidda mutanen Bawku cikin abin ga rashin abin ga kwanciyar hankali da suke ciki. Albarkacin bauyan Allah da ke zaune ta damana da albarkacin bawan Allah da ke zaune ta haguna, ba za mu tashi wanga wuri ba sai Allah ya kashe shaitani dukan da ke kawo damuwa cikin Bawku. Arziki dukan da ya gudu Bawku sai Allah ya dawo da su. Jama'a bayan Allah, wallahi ba ku san wani abu ba. Ba wanda zai fi Sise ya yi talauci. Wallahi in ka gan shi ka ga kuɗi, in ka ba shi kuɗi ka ba kuɗi kuɗi, in ka hana shi kuɗi ka hana kuɗi kuɗi. Bai taba taka wuri an yi talauci wurin ba. Inda kaga ya taka an yi talauci, to mutumin banza, mugun mutum wanda bai da zuciyan ƙwarai shi ke talauci. Shi sa ya shigo wurin ga albarka ne. Ku duba mu, wanda ya san mu last year ya san mu, ku duba mu shekaran ga, albarkacin Sise ke. Mun gode, Allah saka maka da alkhairi. Mu bayan Allah ne kanana yara masu yawan kurakurai. Mun taka kafanka, kar ka yi hushi da mu, ka ringa haƙuri da mu. Ba za mu taba yi da gangan ba. In ka ga mun yi, mun yi shi ne akan kuskure. A dinga yi mana addu'a, ana yafe mana. Muna tare da kai duniya, muna tare da kai lahira, ko cikin aljanna za mu yi maka hidima in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.